Shin masu kallo za ku iya tunawa da wannan mawaƙi da kuma sunansa? Sunansa Alhaji Sani Mai Bango. Ya yi shura a waƙoƙin gidan biki, gidajen masu hannu da shuni, direbobi, sarakuna da kuma manyan mutane ciki da wajen wannan ƙasa, musamman arewacin Najeriya da kuma nan Kano. Ko ina Alhaji Sani Mai Bango ya shiga? Alhaji Sani Mai Bango yana nan a raye, saɓanin yadda wasu ke tunani. Kowane hali yake ciki? Dalilin waɗannan tambayoyi naku da kuma sauransu ya sanya wannan kafar talabijin ta Society TV ta yi tattaki kafa da kafa har zuwa gidansa domin shaida halin da yake ciki. Society TV ta yi tozali da Alhaji Sani Mai Bango cikin wani yanayi mara daɗi na jinya da kuma tausayawa ga duk wanda ya gan shi. Bayan kwashe fiye da shekaru 8 yana kwance yana jinya, za ku iya jure kallon halin da Alhaji Sani Mai Bango yake ciki a yanzu?
To masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa cikin wani sabon shirin. Shirin Society TV shiri ne na musamman wanda yake duba na tsanaki dangane da bankaɗo ko duba waiwaye adon tafiya akan shahararrun mawaƙa na ƙasar Hausa wanda suka ba da gudunmawa. Imma makaɗan kalangu ko makaɗan kukuma ko makaɗin goge ko makaɗin banga ko ganga gaba ɗaya kwata. Ƙasar Hausa, Malam Bahaushe Allah ya azurta shi da al'adu daban-daban. Yau kuma mun yi tattaki ƙafa da ƙafa. Society TV ya yi tattaki inda ya tafi har garin Gadar Tamburawa, gidan wani shahararren, ɗaya daga cikin shahararrun mawaƙanmu, Alhaji Sani Mai Bango. Alhaji Sani Mai Bango wanda mawaƙi ne wanda ya ba da gudunmawa ƙasar Hausa gaba ɗaya kwata. Ya daɗe yana gudanar da wannan sana'a wanda ya taimaki al'umma a cikinta, ya kuma ba da gudunmawa a lokacin da yake da dama. Mutane suna ta tunanin cewar Sani Mai Bangon nan yana raye ko ko baya raye, kuma yana waƙar nan ko baya waƙar nan. Saboda an daɗe ba a jin ɗuriyar Alhaji Sani Mai Bango kwata-kwata. To yau masu kallon mu, ga mu mun zo ƙafa da ƙafa, ga mu ga Alhaji Sani Mai Bango. Alhaji Sani Mai Bango, a yi sallama da masu kallon mu.
Salamu alaikum.
To alaikum salam a madadin masu sauraro. Alhaji Sani Mai Bango, a shirin Society TV ne ko Society TV ce ta kawo ma ziyara ƙafa da ƙafa ta gani da ido domin fira da kai ko da tattauna da kai akan an ji ka shiru ɓangaren waƙa da ɓangaren hidima ta yau da kullum na farko. Sannan Alhaji Sani Mai Bango, a taƙaice kai mutumin ina ne? Ɗan tarihin kaɗan kaɗan.
Ni mutumin nan garin ne.
To nan ƙasar Kano.
Eh.
Na'am. To Alhaji Sani Mai Bango, a taƙaice ya aka yi aka samo laƙabin Mai Bangon da kake yawan amfani da shi?
Bango.
Na'am.
Ina tare da bango na.
Na'am.
Mai Bango. Iya sunan kenan.
Eh, iya sunan kenan. Kuma ka yi shura ko ka yi suna a waƙoƙi na gargajiya. To Alhaji Sani Mai Bango, me ya jawo aka daina jin ka kwata-kwata ba waƙa ko a taro aka daina ganin ka? Tambayar da masu kallon mu suka daɗe suna yi kenan.
Abin da ya sa
Na'am.
duka komai da komai na Sani Mai Bango nan garin nake da zamana.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma ba lafiya ne sai ka ce
Sannan kuma baya ga waƙa da aka daina, sai kuma muka zo muka tarar da kai kana fama da rashin lafiya. Larurar da take damunka, ka daɗe a cikinta ko kuwa?
Ni da na daɗe da wannan
Wannan lalura ko?
Da wannan larura.
Na'am.
Ko can.
Na'am.
Da daɗewa.
Watan in na fahimci bayanin da kake wa masu kallon mu, Ita wannan larura ta daɗe a jikinka, kuma Allah bai sa wata ƙungiya ko a hukumance an kawo maka wata gudunmuwa ko wani tafiya zuwa asibiti ko kuma na ba da gudunmuwa ko shawarwari dangane da samun lafiyarka. Akwai wani wanda ya taɓa tasowa ya zo a cikin waɗanda kai taimaka ko kai wa waƙa, ko kuma gwamnati ta zo nan gidan ƙafa da ƙafa domin duba ka daga halin da kake ciki?
Ni babu wata.
Hukuma.
Eh, babu wani wanda
Hakan.
Babu wani wanda ya zo.
Haka magana za ka
Abdullahi Sani Mai Bango ya matso daga kusa domin yi mana bayanin abin da yake iya fahimta idan mahaifin nasa ya faɗa.
Sunana Abdullahi Sani Mai Bango.
Abdullahi Sani Mai Bango, kai kana ɗaya daga cikin ‘ya'ya na shi Alhaji Sani Mai Bango?
Eh, ni ne na biyu a 'ya'yansa maza.
Na'am.
To shi babban yayan namu ne Allah ya masa rasuwa.
Shi ne wanda ya rasu kwanakin baya.
Eh, shi ne ya rasu kwanan nan. Ƙwarai kuwa.
To Malam Abdullahi, ga shi mun zo mun kawo ziyara mun ga halin da Alhaji yake ciki. Wace irin larura yake fama da ita?
To, wato lalurar da yake fama da ita,
Na'am.
akwai paralyze da take damunsa.
Na'am.
Sannan akwai hawan jini
Na'am.
da yake damunsa. To sannan kuma ka san mutanen namu akwai abubuwan da ake yi na ɓangaren ko makari ne da sauransu. Guraren da muka je neman magani duk ana gaggaya mana wannan, ace ko makari ne ko sammu ne da sauransu. To duba da haka sai muka zo muka yi iya bakin ƙoƙarin mu a matsayin mu na 'ya'yansa, kuma Allah ya sa ya kai mu makaranta ta Alqur'ani. Yauwa, to abin da Allah ya sanar da mu shine muka zo muke ɗan dabartawa yanzu haka da baya iya magana. To shine Allah ya taimake mu da roƙon Allah, Allah ya taimake mu muka kamo bakin zaren.
Wasu daga cikin 'ya'yansa mata da ke aure a wasu guraren kuma suka zo duba shi sun bayyana mana halin da mahaifan nasu ke ciki.
Assalamu alaikum mutane, ‘yan uwa, muna neman taimako ga al'umma Annabi gabaki ɗaya kullum musulmi. Muna neman taimako saboda lalurin babanmu. Ni ƴar shi ce mai aure Katsina. Ni ƴar shi ce mai aure Katsina, muna neman taimako. To sakamakon in zo in ga mahaifinmu na zo in duba shi da rashin lafiyarsa. Ni 'yar gidan Sani Mai Bango ce, ni ce Binta. Na so in duba mahaifinmu saboda lalurin da Allah ya ɗora mashi. An yi magani, an yi magani, har yanzu dai maganin ba mu samu mun dace ba mun samu nasara. Muna neman taimako ga al'umma Annabi. Allah ya taimaka mana, su taimaka mana saboda lalurin tsohon nan namu in Allah ya yarda.
Hajiya Safiya Sani Mai Bango ita ce uwar gidan Alhaji Sani Mai Bango da aka ɗaura musu aure tun da jajayen sawu, kuma ta yi jinyarsa tsawon wannan shekaru. Ta ce tun da suke zaune a wannan yanayi ba taɓa samun wata kafa da ta waiwayi halin da mai gidan nasu ke ciki ba.
Assalamu alaikum. Ni ce Safiya matar Sani Mai Bango, Alhaji Sani Mai Bango. Muna neman taimako a ga gwamnati da manyan shugabanni saboda lalurar da ke gare shi yana ta fama da ita. Duk mun kashe komi ba abin da za mu ci, kuma ga 'ya'ya. A taimaka mamu domin Allah da annabin shi. A taimaka mamu albarkacin Muhammadu Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga shekaru.
Allah ka aiko da naira, mura arziki na.